Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya dira a birnin Lagos domin bikin buɗe matatan man fetur ɗin Dangote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya halarci bikin da aka yi na yau da aka yi a Lagos domin buɗe babbar matatar man fetur ɗin nan da shahararren ɗan kasuwan nan wato Aliko Dangote ya buɗe. A yau Litinin ne 22 ga watan Mayu na shekara ta 2023 aka ƙaddamar da matatar man Dangote da ke birnin Lagos. Bayanai sun nuna cewa matatar, wadda za ta rinƙa tace gangar mai 65,000 a duk rana, za a riƙa samun ɗanyen mai daga Afirka da Asiya da kuma Amurka. Haka kuma matatar, kamar yadda rahotanni suka nuna, za ta riƙa samar wa 'yan Najeriya kusan lita miliyan 38 ta fetur da man gas da diesel da kananzir da kuma man jirgin sama. Haka kuma na nufin matatar, wadda ke Ibeju Lekki a jihar Lagos, za ta samar da kashi 100% na buƙatar man fetur ɗin Najeriya. Matatar da Dangote za ta iya taimakawa wajen kafa gidajen sayar da mai 26,716 da samar da aikin yi ga mutane 100,000 da kuma samar da ciniki ga ɗanyen mai Najeriya da na dala biliyan 21. Matatar wadda Shugaba Muhammadu Bazoum da sauran manyan shugabanni da manyan attajirai da kuma manyan gwamnoni na ƙasar nan. An ga Shugaba Muhammadu Bazoum ya gana da Dangote domin wannan gagarumin aiki da aka yi. Shugaban na ƙasar Nijar ya kuma jinjina wa Shugaba Muhammadu Buhari wajen yadda ya samar da aikin yi ga ƙasar, sannan kuma zai taimaka wa ƙasar Nijar wajen tace manta. Duba da yadda ƙasar Nijar ɗin take ɗiban manta zuwa ƙasashen waje a tace shi sannan a dawo da shi. Wannan gagarumin aiki da Shugaba Muhammadu Buhari ya taimaka wa Dangote ya yi, Dangote ya ce ba zai manta da shi ba. Inda a wata hira da aka yi da shi a BBC ya bayyana cewa ba dan Shugaba Muhammadu Buhari ya tallafa masa ba, da aikin nasa bai ma samu ba. Shugabannin ƙasashen Afirka shida ne suka halarci ƙaddamar da matatar man a jihar Lagos, ciki har da Bazoum na ƙasar Nijar da Nana Akufo na Ghana da kuma Macky Sall na Senegal da Togo a wannan Litinin da ta gabata da muke ciki. Akwai kuma fitattun 'yan siyasar Najeriya, ciki har da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma Badaru Abubakar na jihar Jigawa. An ga manyan baƙi da dama sun halarci wannan biki, wanda kafafen yaɗa labarai na Najeriya suka ce an tattare Najeriya ga baki ɗayanta da Nijar a wannan gari na Lagos domin aiki ne wanda yake da matuƙar amfani. Matatar dai ita ce ta biyar a duniya wacce aka kashe mata ɗimbin kuɗi domin tallafawa Afirka da ma duniya baki ɗaya, domin Afirka sun fara ta'allaka ne da tace man fetur daga ƙasashen waje irin su Amurka da sauransu, wanda Dangoten ya bugi ƙirji ya ce ba zai yiwu ba, wannan barazana ce ga tattalin arzikin Najeriya. Wannan matata da ya gina ta, sauran ƙasashen Afirka sun samu wajen tace mai har da ma ƙasashen waje. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kafin mu karkare shirin namu, za ku ji cewa shugabannin da suka halarci bikin buɗe matatan man fetur ta Aliko Dangote akwai Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar da sauran shugabannin Afirka guda shida da suka halarci wannan taro. Ku kasance da mu a koda yaushe a tashar mu ta AA Boka, domin duk sanda muka ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba mu.